Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV da muke kawo muku labaran duniya tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Gwamnonin jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun yi kira da a kafa rundunonin 'yan sanda na jihohi a ƙarƙashin wata doka da za ta hana yin katsalandan daga dukkan matakan gwamnati. Sun jaddada hakan ne a wani wurin taro da suka yi a ranar Litinin a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Taron ya kuma tattauna yanayi da ƙasar ta tsinci kanta a ciki game da wahalhalu da mutane ke fuskanta ta fuskar tattalin arziki da kuma tsaro, inda suka buƙaci gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa wajen ɓullo da wasu shirye-shirye da za su haɗa da dukkan ɓangarorin gwamnati don samar da mafita mai ɗorewa. Gwamnonin sun kuma sha alwashin ci gaba da taka rawar da ta dace domin samar da tsaro ga al'ummansu, abin da a cewarsu ya sa suka jaddada buƙatar kafa 'yan sandan jihohi. Taron ya kuma koka kan karyewar darajar kuɗin ƙasar, wato naira, inda suka nemi hukumomi da abun ya shafa da su ɗauki matakan da suka dace domin magance matsalar. Jihar Zamfara da ta Filato na daga cikin jihohi na jam'iyyar PDP da ke mulki kuma suke kan gaba wajen fuskantar matsalar tsaro da tashe-tashen hankula a tsawon shekaru, lamarin da ya yi sanadiyyar hasarar dubban rayuka da ta dukiyoyi. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Ramalan Yero ya yi ƙarin haske wa manema labarai kan shigarsa jam'iyyar APC bayan bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP a shekarar da ta gabata. Ya ce ya yanke hukuncin hakan ne bisa dalilai na kashin kansa. Ga karin bayani kamar haka.
Cikin watan Oktoba na ce na bar jam'iyyar PDP, kuma bayan bari na mun zauna da jama'a daban-daban muna ɗan tattaunawa, sannan kuma jam'iyyu daban-daban suna ɗan yin mana magana, amma jam'iyyar da ta fi yin mana magana ita ce jam'iyyar APC. Muka zauna tare da sauran wakilai na al'umma da muke tare da su, ko muka yanke shawaran kawai mu shiga jam'iyyar APC. Ita siyasa dama ai a kullum in ka ga abin da ake yi wanda ba daidai ba, ko da jam'iyyar kake ma ka ga abin da ba daidai ba ne, za ka iya yin magana ka ce wannan abu ba daidai ba ne, ya kamata a gyara. Kuma ni a ɗabi'a ta ba na zagi, ba na cin mutunci, saboda haka duk abubuwan da na faɗa a baya ba wanda yake na cin mutunci ko na zagi. Saboda haka harkan siyasa ya gaji haka, kuma ko a yanzu da na ce na shiga jam'iyyar APC, in na ga abin da yake ba daidai ba ne zan yi magana a kai. Kuma lokacin da na ce na bar PDP, ai ba daga ran da na bar PDP ne na ce na koma APC ba. Ko a can maganar da muka yi cewa ta yiwu na yi siyasa, ta yiwu na bar siyasa. To tunda mun yanke shawaran cewa mu ci gaba da siyasa, ai kaga ko dole mu shiga wata jam'iyya. Saboda haka ba magana aƙida ba ce, kuma ita ma aƙidan in ka ga cewa ra'ayinka ko kuma aƙidanka bai yi daidai da aƙidan da ita jam'iyyar da ka bari ko kake kai ba, kana da daman ka koma wata jam'iyyar da kake ganin za ka iya tabbatar da aƙidanka. Ba ni da wani matsala da gwamnatin jihar Kaduna a shugabanci da na yi. Magana ce da ake zargi ta presidential election ta PDP na 2015. Saboda haka kuɗi waɗanda aka yi amfani da su na zaɓe aka kai kowane jiha, ita ce ake zargi cewa an kawo mana kuɗi na zaɓe. Da kuma wannan kuɗin ai ba namu ba ne, ba na jihar Kaduna ba ne wanda nake da hakki in ce na yi yadda na ga dama da shi. A'a, kuɗi ne wanda aka kawo daga jam'iyyar PDP National domin a yi zaɓe na shugaban ƙasa. Saboda haka ba shi da alaƙa da wannan, kuma inda saboda shi ne da tuntuna bar jam'iyyar PDP na koma APC.
Afirka ta Kudu za ta tura dakaru kimanin 2,900 a matsayin tallafinta ga ƙungiyar ci gaban ƙasashen kudancin Afirka SADC, wadda za ta aika sojoji domin kawar da ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, a cewar wata sanarwa da ofishin shugaban ƙasar ya fitar a ranar Litinin. Daga ranar 15 ga watan Disamba na shekarar 2023 zuwa 15 ga watan Disambar shekarar 2024, kuma za su laƙume kuɗi kwatankwacin dala miliyan 105.73, in ji sanarwar. A watan Mayu da ya gabata ne da ƙungiyar cigaban ƙasashen kudancin Afirka, wato SADC a taƙaice, mai mambobi 16 ta Ta amince ta tura dakaru Congo, ƙasa mafi arzikin ma'adinan cobalt kuma wadda ta fi ma'adinan ƙofa a Afirka, domin shawo kan rikici da ke faruwa a gabashin ƙasar. An kwashe shekara da shekaru ana gwabza yaƙi tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dakarun gwamnati a gabashin Congo, lamari da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba fiye da mutum miliyan 7 da muhallansu. An baiwa dakarun SADC umarnin taimakawa dakarun gwamnatin ƙasar a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Dakarun ƙasashen Malawi, Afirka ta Kudu da Tanzania ne suke ƙarƙashin wannan tawaga. An aika dakarun ne a yayin da Congo ke fafatawa da ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 ta 'yan kabilar Tutsi, wadda mayakanta ke zafafa kai hare-hare a baya-bayan nan, tare da yin barazana ga Goma, babban birnin arewacin Kivu. Dakarun tsaro a ƙasar Tunisia sun ce akalla bakin haure 17 ne 'yan ƙasar Tunisia ke cikin kwale-kwale da ke kan hanyar zuwa Italiya ne suka ɓace. Waɗanda ke cikin jirgin da suka hada da wani yaro ɗan shekara 5 sun tashi ne cikin wani jirgin kamun kifi daga Bizerte da ke arewacin Tunisia a makon jiya. Jami'an tsaron tekun da na ruwa da ke samun goyon bayan jiragen masu saukar ungulu na neman su. Tunisia ta karɓe iko daga Libya a matsayin babbar hanyar tashi da bakin haure da ke ƙoƙarin shiga Turai daga Afirka. Wata kotun ɗaukaka ƙara a ƙasar Netherlands ta yanke hukuncin cewa dole ne ƙasar ta daina sayarwa Isra'ila jirgin yaƙi ƙirar F-35. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ne da suka hada da Oxfam suke shigar da gwamnatin Netherlands ɗin ƙara a watan Disambar bara. Sun ce shigar da jirgin ƙirar F-35 ya saɓa wa dokar yaƙi, kasancewar ana amfani da jiragen ne wajen kai hare-hare a zirin Gaza. A baya dai wata kotun lardi ta yanke hukuncin ne cewar shigar da jiragen batu ne na siyasa, a saboda haka bai kamata alkalai su shiga lamarin ba. To sai dai a safiyar yau wata kotu ta ce abu ne a bayyane take cewa akwai haɗari shigar da jiragen saboda irin keta dokokin ƙasa da ƙasa na yaƙi da hakan ke haifarwa. Mayaƙan Al-Qassam Brigade sun sanar da mutuwar mutane uku da aka kama. Kakakin ƙungiyar reshen soji na Hamas, Abu Ubaida, ya sanar da hakan a ranar Litinin ɗin da ta gabata, cewa uku daga cikin mutane takwas da aka kama, waɗanda a baya aka ruwaito sun samu munanan raunuka sakamakon hare-hare da jiragen yaƙin haramtacciyar ƙasar Isra'ila suka kai a zirin Gaza. Abu Ubaida ya kara da cewa rundunar ta Al-Qassam ta ɗage sanar da sunaye da hotunan waɗanda suka mutu nan da kwanaki masu zuwa har sai an bayyana makomar sauran waɗanda suka jikata. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya karɓi baƙuncin Sarki Abdullah na Jordan a fadar White House jiya Litinin. Ziyarar da ke zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a birnin Rafah da ke Gaza. Yaƙin da Isra'ila ke samun goyon bayan Amurka ta hanyar bata manyan makamai. Bayanai sun nuna cewa ganawar tasu za ta mai da hankali ne wajen batun kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza da zuwa yanzu akalla Falasɗinawa kusan 30,000 da mafiya yawancinsu yara ne suka mutu, da kuma raba miliyoyin Falasɗinawa da muhallansu tun daga ranar 7 ga watan Oktobar shekarar 2023. To masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Abubakar Muhammad Biyu ke cewa a huta lafiya.